Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranan Naka, kashi na 23. Fitowar Zulaika daga ban ɗakin yasa suka bar magana da suke suka shiga wata hira. Tana ɗan goge ruwan da ke kwance a fuskarta da gefen ɗan kwali ta ce wa Karima, "Anti, ni fa na yi alwala ne. A taimaka min da hijab in yi sallah." Ba kya jin yunwa ne, Zulaika? Ai da kin bar sallah mun fara cin abinci, idan mun gama sai mu yi sallah a tsanake. Sai da Karima ta yi magana, sannan Zulaika ta lura da kulolin abincin da aka ajiye a tsakar ɗakin. Ga kuma jog ɗin tangaran nan shaƙe da zoɓo. Jikin jog ɗin sai wata raɓa yake fitarwa alamun sanyi ƙarara. Ku fara ci, anti, tunda na yi alwala bari in fara yin sallah. Idan na idar sai in ci abincin in huta gaba ɗaya. To shi kenan, yi sallah. Ni kan sai dai na ci abinci sannan zan sauke farali. Hijab da sallaya da Hibba take miƙa mata ta karɓa, ta tambayi gabas aka nuna mata. Ta shimfiɗa ta tayar da sallah. Ko da ta idar da sallah ta yi ‘yan addu'o'inta, ba ta ɓata lokaci ba ta cire hijabin ta ninke, sannan ta ƙarasa kusa da abincin, ta ɗiba a ɗaya daga cikin farantai uku da aka ajiye musu. Duk yadda Hibba take mata nacin ta tashi ta zauna a gefen gado kamar yadda suke zaune, ƙiyawa ta yi. Nan ƙasa ta zauna ta fara cin abincin. Lokaci bayan lokaci take amsa musu hira da ƙarfi da yaji suke tsoma ta a ciki. Fuskar ki za ta yi kyau da sassauƙar kwalliya, Zulaika. Gama cin abincin in gwada kwalliya a fuskar ki mu gani, ko za ta zauna miki yadda nake hasashe. Kin san ni fa sana'ata kenan. Kwalliya, ɗaurin ɗan kwali, lalle, da duk wata harka ta gyaran jiki. Ba wadda bana taɓawa. Mama na da kika ganta a waje, ‘yar Maiduguri ce. Kin san ko mu ne sirrin ƙamshi da gyaran jiki. Da wannan dalilai ya sa wasu daga cikin ƙawayena ke ce min uwar gayu. Ta ƙarasa magana tana kaɗa idanu, tana wani yarfe hannaye don tsabar yanga da firirita. Zulaika dai sai kallonta take, kamar ta yi dariya irin yadda take fari da idanu, tana wani watsa hannaye kamar za ta tada aljanu. Amma sai ta matse dariyarta ba ta yi ba. Ko da ta gama cin abincin ba ta ƙi ta yin kwalliyar da Hibba ta yi mata ba. Haka take ta bin komai da kallon mamaki, ganin wani ƙaton akwati da Hibba ta ɗauko, wai duk kayan kwalliya ne a ciki. Kamar da wasa, ta zauna a kujerar gaban madubi, Hibba ta fara mata kwalliya kala daban-daban a fuskarta. Kuma da yake Hibba ta san aikinta, kwalliya kala huɗu da aka gwada ma Zulaika ba ƙaramin hawa kyakkyawar fuskarta suka yi ba. Su kaɗai a ɗaki sai surutu suke suna dariya, suna shewa kamar 'yan matan amarya. Duk kalar kwalliyar da aka yi sai an yi mata ɗaurin ɗan kwalin da zai hau da ita. Karima kuwa sai aikin ɗaukar ta hoto take tana ɗora ta a status ɗin WhatsApp. My lovely ƙanwa Zuli, allura cikin ruwa mai tsananin rabo ka ɗauka. Ire-iren kirarin da take bin hotunan da shi kenan. Gaskiya ni dai wannan kwalliyar da ɗaurin ɗan kwalin sun burge ni matuƙa wallahi. Ashe lokacin auren ɗiyan mai garinmu da aka ɗauko mai mata kwalliya, tun daga kasuwar magani zuwa ƙauyenmu ta cancaɗa mata, muka yi ta yabo muna zuzutawa, ashe ɓata mata fuska kawai tai. Zulaika ta yi magana fuskar ta cike da farin ciki, tana sake ƙure kanta da kallo a gaban madubi, ganin yadda ta canza gaba ɗaya, kamar ba Zulai ‘yar Innaya da Baffa ba. Ta yi wani irin kyau na musamman da bata ma sanya za ta iya kwatanta shi ba. Kamar wacce ta tana da wani abu, da sauri ta matsa kusa da Hibba ta riƙe hannayenta, fuska a maraice ta ce, "Anti Hibba, don girman Allah ki koya min kwalliya da ɗaurin ɗan kwalin nan. Ba kuma wai don in dinga sana'a da kike yi in kashe miki kasuwa ba. Don fuskata kaɗai. Na rantse da Allah fuskata kawai zan riƙa yi wa kwalliya ina wa matan ƙauyen mu burga. Dama kullum idan suka tashi gwaɓa min magana suna cewa wai dan na ga ina da yaya a Abuja, shi yasa nake musu ɗagawa. Haka Mamudan ya ce min kafin ya ce wai ba zai aure ni ba. Kuma fa wallahi ba haka ba ne." Ta ƙarasa magana idanunta na ciccika da ƙananan ƙwalla. Kar ki damu Zuli, ai tun da Karima ta kawo ki gurina, babu abin da ba zan iya miki ba. Ta mai da dubanta kan Karima ta ce, "Bestie, ki yi adding ɗinta a group ɗin da nake koyar da kwalliya da ɗaurin ɗan kwali na WhatsApp." Da murna sosai a fuskar Karima ta katse Hibba tun kafin ma ta aje numfashin maganarta. Lallai ke kam Zulaika kina da sa'a. Bestie, Allah ya saka da alkhairi. Kin gama mana komai. Na san ko iya haka aka tsaya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Zuli za ta faso gari, ta zama babbar yarinya. A tare da su ukun suka sake kwashewa da dariya. A haka suka ƙara cinye fiye da awoyi 3 a gidan. Har sai da Momi ta kira Karima ta waya, tana faɗan daɗewar da suka yi. Gashi lokacin Hibba ta kwaɓa lallen zamani, ta fara yi wa Zulaika a bayan hannunta da ma saman ƙafafunta. Dan da dai tafin ƙafa da hannu Akwai lallen aure da Anti Rakiya ta yi mata a gida. Haƙuri Karima ta ba Momi, tana ba ta uzurin lalle ake yi wa Zulaika. Har dai aka zizara mata lallen bai ma yi yawa sosai ba. Haka suka fice daga gidan da ɗanyen lalle ko bushewa bai gama yi ba. Mama sai dariya take musu bayan ta ba su ‘'yan ƙananan ledoji ɗauke da turarurrukan jiki da na shafa irin nasu na ‘'yan mata. A marairaice ta kalli fuskar Karima da take miƙa mata wayarta bayan ta gama hidimar buɗe mata Facebook, WhatsApp, Instagram, kuma ta yi adding ɗinta a group ɗin Hibba da duk wasu groups da take ciki, waɗanda ta san lallai ana gabatar da abubuwa na ƙaruwar ilimi a ciki. Ni dai anta, Allah ya sa ba wahalar da kanki kika yi a banza ba. Allah dai ya sa in yi amfani da waɗannan kafafen sada zumunta, musamman ajujuwan da kika saka ni da wanda kika sa shugabannin group ɗin suka saka ni. Ni kin san babban matsala ta shine ba na jin Turanci. Sannan rubutu in dai da Turanci ne, gaskiya ba lallai in iya karanta kalmomin a yadda suke ba. Ko na karanta ma, gaskiya kashi 99 cikin 100 na kalmomin ban san me suke nufi ba. Yauwa, dakata Zuli. Karima ta yi saurin katse ta. Doguwar hamma tai saboda ta kwana a asibiti ba wani wadataccen bacci ta yi ba. Tana da safe kuma maimakon ta kwanta kamar yadda ta saba, ita da kanta ta ce Zulaikan ta kawo wayarta ta buɗe mata WhatsApp da sauran kafafen sada zumunta. Gyara zama ta kafin ta ci gaba da cewa, dama tun jiya nake so in tambaye ki. A can ƙauyen ku biki makarantar boko ba ne? Na yi makaranta mana. Zulaika ta amsa da sauri. Kafin Karima ta ce wani abu ta ci gaba da cewa, kin gane na? Wallahi har aji 6 na sakandare na gama. Kuɗi tsububu fa ya biya min na zana jarabawa WAEC da NECO a kasuwar magani. Amma gaskiya ban ci ba. A Hausa da Islamic ne kawai na samu credit. Sai lissafi na samu pass. To kin san dai yanayin karatun namu na ƙauye, babu wasu tsayayyun malamai. Sannan shi kanshi zuwa makarantar da ɗaukar karatun ma da muhimmanci, duk a sha ruwan tsuntsaye muke masa. Dan a ƙauyenmu yara mata sa'annina, waɗanda muka fara karatun bokon da su, ni kaɗai ce ma ta jajirce har na gama aji 6. Ban tsaya kula samari ba, balle a yi min aure. Mu a ƙauyenmu ko maza ɗaiɗaiku ne fa suke ɗaukar karatun boko da muhimmanci. Na dai iya karatun Hausa da rubuta shi lafiya ƙalau, amma na Turanci kan gaskiya sifili ne. Gara in faɗa miki tun wuri, kar in dinga kunyata da ke a cikin ƙawaye da abokan arziki. Don wannan matsalar, kar ki wani damu kanki. Ba ke kaɗai ke fama da matsalar rashin jin Turanci ba. Har a nan cikin birane ma akwai mutane da yawa da sun yi karatun, amma ba sa jin Turanci. Kin san ban da yanzu da ake ƙara gane muhimmancin iya yare mabambanta, da yawa daga cikin mutane ba su fahimci muhimmancin iya magana da Turanci ba, da kuma gogewa a karatun Turancin ba. Duba da yadda kusan komai an ci gaba, Hausa ta game kusan ko'ina a Najeriya. Kusan babu inda zaki je ki rasa wanda zai miki tafinta da Hausa. A yanzu da aka fahimci rashin iya Turanci na janyo matsaloli a wasu ɓangarori na rayuwa, shine mutane suka zabura suna so su koya. Amma kuma da yawa ana jin kunyar komawa makaranta. Wasu kuma ba su da lokacin da za su koma makaranta don kawai su koyi Turanci. Duba da irin waɗannan dalilan, ya sa da yawan makarantu da kuma wasu malaman Turanci suke buɗe fagen koyar da Turanci ta kafafen sada zumunta. Akwai fejika da group da suke yi a kyauta, akwai kuma wanda sai an biya kuɗi. Yanzu dai duk ba wannan ba. Almuhim shine, shin ke da gaske kin shirya dagewa da nacewa wajen koyon magana da karatun Turanci ko biki shirya ba? Na shirya, wallahi anta na shirya. Na rantse da Allah na shirya. Ta amsa da sauri, bakinta har rawa yake yana mazari. Da saurin gaske ta ƙara matsa kusa da Karima kamar za ta hau jikinta. Anti, kin ko san yadda rashin iya turancin nan yake ja min tozarci, wulaƙanci da cin mutunci daga gurin Anti Bintu kuwa? Ta yi ƙwalƙwal idanunta suka ciko da hawaye. Tsabar damuwa ya sa bata san sanda ta buɗe baki ta dinga ba Karima labarin ire-iren cin mutunci da tozarcin da Binta take musu ba. Domin ita Zulaika a yadda ta ɗauka shi ne. Kawai Binta tana yi musu haka ne saboda ta gansu 'yan ƙauye kuma jahilai waɗanda ba su yi ilimin boko ba. Dakata Zuli, tun shekaran jiya da na ji kina kiran sunan Innaye, sunan yake ta min yawo a ƙwaƙwalwa. Kamar na taɓa jin suna, amma sam na manta a ina ne. Shi yasa na share zancen a raina. Sai yanzu da kika ɗan bani wannan labarin na tuna inda na taɓa jin suna. Kina nufin Innaye mahaifiyarki ce? Karima ta tambaye ta da mamaki fal a fuskarta. A zuciyarta take tuna wancan lokacin da ta taɓa taimakawa Innaye a asibitin su. Tana kuma ƙara tuna yadda Dr. Binta ta wulaƙanta Innaye kamar ba uwan mijinta ba. Eh, mahaifiyata ce. Zulaika ta amsa mata da sanyin murya. Kin san ta ne? Ta sake jefa Karima tambaya. Ƙwarai kuwa na santa. A taƙaice ta ba Zulaika labarin haɗuwarta da Innaye a asibitinsa a wancan lokacin.
Allah sarki Innayi, mutuniyar kirki. Ya jikinta kuwa? Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sabo ya shiga tsakanina da ita daga haɗuwar mu a asibiti kawai. Na daɗe ban manta da al'amarinta ba a zuciyata. Ta ji sauƙi sosai. Zulaika ta amsa da ɗan murmushi a fuskarta don jin daɗin an yabi innayinta. Ai tun daga wancan lokacin ne da ita ba mu sake zuwa Abuja ba. Abuja ne fa asalin sunan. Haba 'yan mata. Ki fara nuna kin waye mana. Kamar biki karanta state and capital ba? Dariya suka yi da su biyun, sannan Zulaika ta ci gaba da cewa ba mu sake zuwa Abuja ba tun wancan lokacin. Sai yanzu da na dawo. Kuma kin san ina ya mata bani labarin ki tun wancan lokacin? Ta ce min taimakon da kika yi mata shi ya hana ta wahala da yunwa. Tunda sun fita bata karya ba. Allah sarki, Allah ya ƙara mata lafiya da nisan kwana. Amin ya Allah. Nan suka ci gaba da hira sama-sama. Karima tana danna wayarta. Ta ɗauki fiye da mintuna 10 tana danne-danne kafin ta ɗago fuskar wayar ta nuna ma Zulaika. Kin gani? An gama komai. Na yi miki rijista, na biya miki 15,000 na rijista. Za ki koyi magana da Turanci, karatun Turanci da sanin fasarar kalmomin Turanci a cikin watanni 3 kacal, in Allah ya yarda. Amma fa idan kin dage, kin nace, kin mai da hankali sosai. Ki duba WhatsApp ɗinki, za ki ga sun yi adding ɗinki yanzun nan, don na ba su lambarki. Tsananin farin ciki ya sa bata san sa'ad da ta rungume Karima ba tana zabga mata godiya. Na gode, na gode Anti Karima, kin gama mun komai, ba zan taɓa manta da alkhairinki a gare ni ba. Allah ya saka miki da alkhairi ninkin ba ninkin abin da kika min. Amin ya rabbi. Karima ta amsa bayan ta sake jan wata doguwar hamma. Zamewa ta daga zaunen ta kwanta. Kin ga tun ɗazu ina ta hamma. Idan ba ɗan rintsa ne ba ba zan samu nutsuwa ba. Kin san bacci ba a cin bashinsa. Yanzu dai tunda na saka miki data kuma na gama saita miki komai, ki karɓi wayarki ki duba, kina bin komai sannu a hankali. Idan na tashi bacci sai in miki ƙarin bayani. To anti, a huta gajiya. Na gode. Bari in tafi ɗakin Hajja muna hira ina ɗan daddana wayar. A'a, ki ce ba danna waya zaki ba. Hajja ce za ta baki ki wani danna waya ita tana zaune? Je ki dai ta cika miki kunne da mita da karaɗi. Can an jima kya danna wayar. Bata ce komai ba illa dariya da tai, ta ɗau wayarta da cajar da Karima ta bata kyauta ta fice daga ɗakin. Kamar yadda ta ce, ɗakin Hajjan ta nufa kai tsaye, dan Allah ya sani ba ƙaramar kewar inna ya tsohuwar take ɗauke mata ba. Barkwanci da mitar tsohuwar, ita bata taɓa ɗaukar shi abin damuwa ba. Ko dan bata daɗe a gidan ba ne oho. Juye da fuskarsa ya ɓangaren gabas ta bi shi, ya sake juye da fuskarsa ɓangaren yamma ta sake bin shi, idanunta cike da hawaye. Yana yunƙurin sake juye da fuskar tashi ɓangaren kudu, ta yi saurin saka hannayen ta biyu ta riƙe fuskar tasa tana ɗan girgiza mishi kai. Suka kalli juna cikin ido na tsawon wasu daƙiƙu. Tasa fuska a ɗaure tamau, idanun shi babu wani shauƙi ko kewa. Ita kuma tata fuska a marairaice. Idanuwanta cike da hawaye da wani irin sassanyen yanayi mai bayyana so, ƙauna, kewa, damuwa da nadama ƙarara. Hawayen da take ta riƙewa tun ɗazu a hankali ta sake su. Suka zubo akan kumatunta shar. Ya yunƙura zai karɓe fuskarsa daga hannunta, da gaggawa ta yi saurin matsawa da tata fuska zuwa tasa. Kafin ya ankara ta haɗe bakinsu guri guda. A lokaci guda kuma ta ci gaba da aika masa da saƙon tuba da neman yafiya da idanunta. Da fari, datse leɓensa ya ƙam, ya ƙi bata wata dama da harshenta zai iya isa cikin bakinsa, balle har ta tsotsa. Amma da yake ta san lagonsa, duk wani salo da take amfani da shi wajen samun kansa, ba a daɗe ba ya saki bakinsa ta fara juya shi yadda take so. Tun yana turjewa yana basarwa, har dai ya ba da kai bori ya hau. Domin babu ƙarya, shi kansa ba ƙaramin kewar ta yi ba a cikin 'yan kwanaki biyun nan. Kawai dai ya janye jikinsa ne daga nata don ya nuna mata kuskurenta. Ya sani asalin laifin nashi ne, amma a tsammaninsa akwai fahimtar juna da soyayya da ko da wasa ba za ta taɓa yunƙurin aikata mishi irin wannan abubuwan da ta aikata ba. Wuƙa ta ɗauka fa za ta caka mishi. Wai shi ne Binta take rantsewa da girman Allah idan ya kuskura ya ƙaraso kusa da ita, za ta caka mishi wuƙa. Sannan ta jefe shi da iyayen shi da baƙaƙe kuma munanan kalamai da ko tana cikin hauka tuburan ne bai taɓa tsammanin za ta iya kallon cikin idanunsa ta furta mishi su ba. Ka yi haƙuri my dear, don girman Allah subhanahu wata'ala da darajar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ka yafe min. Ta faɗi cikin kuka bayan ta raba bakinta da nashi. Kamar ta san tunanin da yake, da sauran gaske ta zame zuwa ƙasa, ta riƙe ƙafafunsa ta ci gaba da rusa kuka wurjanjan.
Kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwar iyayenta duka biyu a lokaci ɗaya. Cikin kuka ta ci gaba da magana.
Na sani ko kusa ban yi amfani da hankali da tunani ba gurin aikata irin wannan abubuwan da na. Na sani ban yi maka uzuri ba, kamar yadda na sha alƙawarta maka a baya, cewa duk juyin hali na rayuwa ba zan taɓa fahimtar ka ba daidai ba. Na san ban saurare ka ba, balle har in baka damar ka min bayanin gaskiya abin da yake faruwa. Amma ya kamata ka fahimce ni, my dear. Ko ɗan yaya ne ka yi min uzuri. Duk da ni na kasa maka uzurin sa'ad da idanuna suka rufe rub da tsananin kishi da matsanancin soyayyarka. Wallahi ban taɓa sanin haka kishi yake da azababban zafi da raɗaɗi ba sai a wannan ranar. Komai na duniya baƙin ƙirin ya min, sweetheart. A wancan lokacin wallahi tallahi ban ƙi duniyar ma ta kife a yi mutuwa kasko ba duka a wurin.
Ta jashe sheƙan numfashi cikin kuka kafin ta ci gaba da
cewa babu ma amfanin maimaita abin da ya wuce. Kuskure ne na san na riga na aikata. Ba zan gaji da baka haƙuri ba har sai ka furta ka yafe min da bakinka. Wannan shiru-shirin naka neman hallaka da ni yake. Gara ka ɗauki duk matakin da zaka ɗauka a kaina a wuce gurin. Idan yi min duka zai sa ka huce ka daina fushi da ni.
Da sauri ta miƙe ta isa gurin cajojinsa ta ɗauko cajar kwamfuta wadda ta kasance mai kauri, ta dawo ta sa gwiwarta a ƙasa sannan ta miƙa masa.
Ka zane ni, my dear. Don Allah ka yi min mugun duka har zuwa sanda zaka ji ranka ya huce kuma ka yafe min.
Duk da bai karɓi bulalar ba, sun kuya da kanta ƙasa ta yi, ta ɗaga hannayenta sama tana miƙa mishi cajar. A lokaci guda kuma ta ci gaba da rusa masa kuka sannu a hankali. Jikinsa a sanye ya sa hannu ya karɓi cajar. Duk da haka bata ɗaga idanu ta kalle shi ba, sai ya rintsa idanu da tai, tana jiran ta ji saukar duka ta ko'ina a jikinta. A hankali da wani irin salo na slow motion ya zame gwiwoyinsa zuwa ƙasa bayan ya yi wurgi da cajar gefe ɗaya, ya rungume ta tsamtsam a ƙirjinsa. A tare ita da shi suka saki nan nauyi ajiyar zuciya. A kunnenta ya raɗa mata da wani irin tattausan murya, na yafe miki Bintuna. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Nema ina roƙonki da ki yafe min. Tun farko, da sauri ta sa tafin hannunta ta rufe mishi baki. A shagwaɓe ta ce abin da ya wuce mu bar shi kawai. Ya riga ya wuce aban Adil. Mu fuskanci gaba kawai da sabuwar rayuwa mai cike da soyayya da ƙauna. A lokaci ɗaya suka sake rungume juna suka ƙyalƙyale da dariya. Nan da nan kuma dariyar tasu ta sauya salo. Dama kwana biyu sun yi kewar juna. Don haka duk ƙoƙari suke kowa ya nuna ɗan uwansa lallai fa ya fi ɗayan wahaltuwa a wannan yajin da suka yi ma juna na kwana biyu. Dan daga wannan rana suka dawo da gudanar da kyakkyawar rayuwarsu har ma fiye da da. Suka ci gaba da renon ɗansa Adil da yake ta kakkaɓa girma tabarakallah cikin ƙauna da soyayya. Ba su ƙara tayar da zancen wata Zulaika ba, balle kuma igiyoyin auren da aka ƙaƙaba ma Hafiz, waɗanda yake ɗaukarsa a matsayin wasan yara. Kuma yana waya da iyaye da ‘yan uwansa. Do bayan sati 2 yana zuwa ƙauyen kamar yadda ya saba. Amma ko da wasa bai taɓa ba da wata kafa da za a iya zargin lallai shi da Zulaika ba sa rayuwa a muhalli ɗaya ba. Domin kamar yadda yake waya da iyayensa da ‘yan uwansa, ita ma tana waya da su. Duk da bai je da ita ƙauyen ba, ko da wasa bata taɓa nuna musu alamar lallai fa akwai gagarumin matsala a tsakaninta da yayan nata ba. Hafizu, ya Zulai take? Dan Allah dan Annabi kar ka ɓoye min komai. Ka ga dai ni ‘yar uwarka ce, shaƙiƙiyarka ce, wadda za ku kashe ku rufe ba tare da wani ya ji abin da muke ciki ba. Na rasa dalilin da yasa duk irin amsa da kake ba mu na tana nan ƙalau, da irin amsa da ita ma take ba mu na kuna zaman lafiya ƙalau. Ni dai hankali na ya gaza kwanciya. Kuma na yi na yi da baffa ya banni ko ni kaɗai ce in je can Abuja in ga halin da kuke ciki, amma ya ƙi. A taƙaice ma doka ya kafa mana gaba ɗayan mu akan kan wacce ta kuskura ta ce za ta kai Mazulai ziyara har sai ta haihu. Idan kuma Allah bai ka haihuwa da wuri ba, sai ta shekara cif kafin mu je mu gano halin da take ciki. A lokacin da Anta Balira take mishi wannan magana, ruwa yake sha. Amma tsabar yadda maganganun suka doke shi, musamman magana haihuwar Zulai, bai san sanda ya shaƙe da ruwan ba. Nan take ya fara tari ba ƙaƙƙauta. Sannu, sannu Allah ya sawaƙe. Ka sha a hankali. Ya bi ta ƙaramin maƙogaro. Sannan Hafizu. Anta Balira ta faɗi da damuwa a fuskarta. Tana zaune kusa da shi tana mishi fifita. Haihuwa kuma Anti Balira? Saboda Allah wani irin haihuwa kuma ana zaune ƙalau? Daga yin aure kuma a shekara ɗaya sai a haihu? Ya jera mata tambayoyin da dariyar yaƙi a fuskarsa bayan ya samu tarin ya lafa masa da kyar. Ji wani sakarci daga gurin Hafizu. Yo idan rabon ma na kusa ne, me zai hana Zulai ta samu ciki ta haihu a cikin watanni 9 zuwa 10? Sai kuma ta kankance idanunta ta ƙara ƙure shi da kallo. Ta sake jefa mashi tambayar, to ko dai akwai wata matsala ne da kake ɓoye mana a tsakaninku?
Wace irin matsala kuma? Ke dai wallahi duk kin damu kanki. Babu komai. Ina sake maimaita miki babu komai. Lafiya ƙalau muke zaune. Idan ma akwai wata matsala ko ni ban faɗa ba, a yadda Zulai take komai nata a barbaje, aikin san za ta faɗa muku. Ki kwantar da hankalinki please. Ki ci gaba da taya mu da addu'a. Ko yanzu abin da ya sa ma ban zo da ita kun ganta ido da ido ba, dan kar Baffa ya faɗa ni. Amma lafiya ƙalau muke zaune. Madalla, to Allah ya ƙara zaunar da ku lafiya, ya kawo rabo mai albarka. Ta yi addu'a bayan ta sauke na nauyi ajiyar zuciya. Da waɗannan maganganu da ya shirya mata ya samu ya kashe bakinta, sai ka rabu lafiya tana saka mishi albarka. Ato, a dai tsananta bincike Anti Balira. Kai kuma Hafiz ka ci gaba da ƙarya, ramin ƙarya dai ƙurarre ne. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.